A safiyar yau Lahadi ne aka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wato Felix, yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Sai dai rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewar ta samu nasarar daƙile wannan yunkurin juyin mulki da aka kusa yi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, waɗannan su ne sojojin da suka yi yunƙurin yi wa shugaba Felix juyin mulki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda shugaban rundunar sojin ƙasar ya sanar da cewar 'yan ƙasar ne tare da taimakon waɗansu Turawa suka yi kitsa wannan juyin mulki, wanda Allah bai ba su nasara ba, kamar yadda kuke gani. A wannan bidiyon kuma shine bidiyon da aka kama waɗansu daga cikin waɗanda suka yi yunƙurin yin wannan juyin mulki. Sai dai kawo yanzu, har yanzu shugaban ƙasar bai ce uffan ba dangane da yunƙurin juyin mulkin da aka kusa yi masa. Amma dukkanin kafafen yaɗa labarai na ƙasar sun sanar da yunƙurin juyin mulkin tare da kuma sanar da yadda sojojin ƙasar suka samu nasarar daƙile wannan juyin mulki tare da kame waɗansu daga cikin waɗanda suka shirya wannan juyin mulkin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan juyin mulki da ma juye-juyen mulki da aka yi ta samu tun daga shekarar da ta gabata kawo zuwa yanzu a ƙasashenmu na Afirka. Shin kuna goyon bayan mulkin soja a ƙasashenmu na Afirka ko kuma kun fi buƙatar mulkin dimokuraɗiyya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.